نستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. 17 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1428, haka yake kuwa? Wanda ya dace da 2 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Riyadus Salihin, wanda yau za mu tashi a darasi na 56 a cikin wannan littafi, hadisi na 97 a cikin littafin, hadisi na uku a cikin babin, shine babul mujahada. Bismillahir rahmanir rahim. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ni'matani maghbunun fihima kasirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Rawahu Bukhari. Wannan hadisi yana magana ne akan ranar tashin alkiyama, mutane za su yi dana sani akan wasu ni'imomi guda biyu da suka bari, wato zamani ya yaudare su a kai. Shi yasa aka yi amfani da kalmar alghabnu. Alghabnu da ya ce maghbunun fihi ma kasirun minan nas, shine kamar a damfari mutum ko a yaudari mutum. Wannan microphone ɗin ana sayar da shi 10,000, kai kuma sai ka je kasuwa sai aka sayar maka shi 100,000. To a larabci an maka alghabnu. Wannan microphone ɗin ana sayar da shi ₦10,000, sai wani ya zo ya maka wayo sai ya saye shi a ₦350. An maka me? Alghabun. To waɗannan ni'imomi guda biyu, as-sihhatu wal faragh, lafiya, zaman lafiya da samun lokaci, mutum ya zauna baya komai. To sai ya je tashin alkiyama zai ga cewa an sha shi, an kai shi an baro, ya yaudaru da zaman banzan da ya yi, bai tsaya ya yi wa kansa tanadi ba, bai yi mujahada ba. Sannan kuma lafiyar da Allah ya bashi bai yi amfani da ita ba. Zai zo yana ciza ya tsara yau malayan fa'un nadam, ranar da nadama ba ta amfani. As-sihhatu wal faragh. Da haka aka amfani da kalmar al-ghabnu, shine ash-shira'u bi at'afi thaman, a sayi abu da ninkin kuɗinsa, ko kuma awil bai bi aqalli min saman al-misl, a sayar da abu kai da kanka ka zo kai cinikin kayanka da kuɗi mafi karanci, a ce tab, amma wani an cuce ka, kai yanzu ya za a ka sai da wannan abun 10,000, wani ya saye shi ₦300, wannan abun ba zai dame ka ba. To kamar irin wannan damuwar shine mutum zai damuwa a ranar tashi alƙiyama dangane da lokacin da ya bari ya yi asararsa. Allah ka kiyaye. Wannan hadisin abin da yake nuna mana shine wato mutum ya ƙoƙari ya kasuwanci mai kyau da lokacinsa, ya kasuwanci mai kyau da zaman lafiya da Allah ya bashi, baya komai, to ya ƙoƙari ya yi abin da zai amfane shi. As-sihhatu wal faragh shine jarin dan adam, lafiya da samun lokaci, ba ka da jari sama da wannan. Duk wanda ya samu lafiya kuma Allah ya bashi lokaci, To ya samu babban jari da zai yi ƙoƙari ya nemi aljanna insha Allah ta'ala da wannan jari da Ubangiji ya bashi, in dai bai yi sakaci kuma daga baya zo da na sani ba. Wanda ya kyautata amfani da lokacinsa, ya kyautata amfani da zaman da yake yi, to shine zai amfana. Yanzu wataƙila akwai abokinka yana can cikin jami'a, baya komai, yana zaune, amma bai zai iya zuwa masallaci ya zauna magariba isha'i ya ji karatu ya karu addininsa ba. Za ka koma ka je ka tarar da shi inda yake zaune, yana can a zaune, sauro yana cizonsa. Kai kuma ka zo ka sha karatu, an yi fatawa, an yi sallah, ka yi istighfari, ka koma. To wannan zaman da ya yi bai amfana da shi ba, a kiyama sai ya yi da na sani. Kai, a duniya ma ana yin da na sani akan barin lokaci in ya kubuce wa mutum. Ku dai ɗalibai ne, kun fi kowa sanin muhimmancin lokaci, saboda ku gaba ɗaya rayuwarku ai a lissafe take akan lokaci. Kowa ya san shekara nawa zai yi a aji kaza, shekara nawa zai yi a jami'a kaza. Da haka malamai suka ce yanbaghi al-istifadatu min as-sihhati wal faraghi litaqarrub ila Allah ta'ala. Yana da kyau a yi istifada, a amfana da ainihin wato as-siha wal faragh, mutum ya amfana da zaman lafiya ko lafiyarsa da kuma zaman da yake baya komai, ya yi ƙoƙari ya fa'idantu da shi, kar ya bari abin ya wuce masa. Kuma musulunci addini ne da yake kwaɗayi akan amfanuwa da lokaci. A cikin addinai, addinin musulunci shi ya fi kowane addini kwaɗaitar da mutane akan amfanuwa da lokaci. Suna cewa alwaktu haya, lokaci shine rayuwar ɗan adam. Duk wanda Allah ya bashi lafiya bai yi amfani da lafiyarsa ba, sai ya da na sani. Wataƙila da kana da lafiya amma baka zuwa masallaci, baka zuwa karatu, sai Allah ya zo ya jarrabe ka da ciwon da ƙofar gida ma baka isa ka fito ba. In ka jiyo labarin wani an haɗu a masallaci, ai an gaisa, ai da shi muka yi isha'i, a mun je ma azahar, ai an yi karatu, ai an yi kaza, wannan baƙin cikin zai ishe ka. Ga kanan kana tsugune a gida, ƙofar gida ma sai an fito da kai. To wallahi malam, mutane da yawa suna yin da na sani akan damar da Ubangiji ya ba su, ba su yi amfani da shi ba. Sannan ita duniya mazra'atun ne lil akhirah, fa yanbaghi tazawwudu bit taqwa wal istighlali wa istighlali ni'matillahi fi ta'atillah. Ita duniya gidan shukan lahira ne. Duniya a ita ake shuka a girba a lahira. Da haka ku yi amfani da lokacinku, ku yi amfani da lafiya da Ubangiji tabaraka ta'ala ba ku. Malam, da lafiya ne zaka iya bautawa Allah yadda kake so. Yanzu duk da kuke zaune a nan gurin, ai kuna da lafiya ne. Da zarar mutum an ɗan taba shi, masallaci ma bai zai zo ba. Ya baka zo? Ce wallahi ba da lafiya ne. Kuma kowa ya yadda baka da lafiya, kana da uzuri. To kai amfani da lafiyar da Ubangiji ya baka, ka nemi kuɗi kafin ciwo ya kwantar da kai, ka nemi ilimi kafin ciwo kwantar da kai, ka nemi mulki da za ka nema kafin ciwo ko rashin lokaci ya same ka. Da yawa akwai abin da za ka zo kana kallo, wallahi baka isa ka yi shi ba saboda baka da wannan lokacin, musamman yanzu da lokaci yake gudu sama da komai. Don haka yan uwa, mu yi amfani da damar da Ubangiji ya bamu, kada mu bari ya kuɓuce mana. Kun san amfanin lokaci? Yanzu ku duba, akwai a tarihi ba wannan duniyar, akwai lokacin da aka yi Annabi yana raye, Abubakar yana raye, Umar yana raye, Usman yana raye, sahabbai duk suna raye. Amma yau suna ina? Lokaci ya tafi, ba sa nan. Wallahi kai ma akwai lokacin da za a zo baka nan. Kuma kowane ɗaya daga cikinmu ya yarda cewa wallahi rage shi ake, tauyanka ake. Idan kana so ka gane amfanin yin amfani da lokaci, ka zuba tsakuwa guda 1000 a ɗakinka, tsakuwa ka irga 1000. Kullum in za ka fita da safe ka ɗauki ɗaya kawai, in ka fita ƙofar gida ka jefar kullum. Wallahi kana nan kana nan, wata ran za ka zo ka ga tsakuwar nan ta ƙare, saura kiris. To haka lokaci yake cinye mana rayuwa. Yanzu ne za ka ga ya zo ya cin maka, sai kai ta lissafi, ban yi kaza ba, ban yi kaza ba, ban yi kaza ba. Da haka mu yi amfani da lokaci kafin mu yi nadama. Dan manzon Allah ya faɗa mana a cikin hadisi, sai Allah tabaraka ta'ala ya kaddara bawa sai an tambaye shi akan wannan shugluka, shugulin da kai ta yi, Da farag ɗinka, sihhatuka qabla maradika, lafiyar da ka samu kafin ciwo ya kama ka. الحديث الرابع عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه. Manzo Allah yana tashi yana sallar dare har sai digadigansa sun kumbura suna fitar da ruwa. Shine tatafattara, tatafattara, tatashaqqaqu, tsatsagewa, diddigen annabi ya fashe ya tsage yana tsartar da ruwa. Kamar irin mutum in yayi kanta zaka ga hannunsa yana ruwa yana fashewa, to haka annabi kafarsa take saboda tsabar kiyamun laili. Kaga yayi amfani da lokacinsa, yau yana ina, yau baya ina. Fa qultu lahu lima tasna'u hadha ya rasulullah? Aisha tace saboda me kake aikata wannan ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam? Kai ta sallah ka gajiyar da kanka, ha har kafarka ta kumbura, me yasa kake haka? Wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbik, alhali Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka, kai da Allah ya riga ya yafe ma duk abin da ya gabata. Wa ma ta'akhkhara, kai da Allah ya yafe maka duk abin da ya jinkirta duka. Me na tada hankalinka, me na damuwa ka zo kana sallah kafarka tana kumbura? Wanda Allah ya kalli Aisha ya ce da ita radiyallahu anha, afala akunu abdan shakura, afala uhibbu an akuna abdan shakura? To ni yanzu Allah ya mini ni'ima, ni ne shugaban al'umma, ni ne annabin al'umma, ni ne dan gatan Allah, ni ne kaza, ni ne kaza. Allah ya bani lafiya, Allah ya bani lokaci, Allah ya bani dama, to ni ba zan so in zama bawa mai godewa Allah ba? Ba zan zama mai yi wa Allah godiya ba? Aisha, sai in kwanta ne ta bacci bayan Allah ya mun abin da ya mini. Muttafaqun alaihi. Hadha lafz al-Bukhari. Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, amma wannan lafazin da muka karanta na Imam Bukhari ne a cikin sahihinsa. Wa nahwuhu fi sahihaini, akwai makamancin sa a cikin Bukhari din da Muslim, riwayar Al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu ta'ala anhu. Wannan riwayar Mughira ibn Shu'bah tana nan a cikin Bukhari mujalladi na 3 shafi na 14, a Muslim kuma ya rawaito shi hadisi na 2819. Wanda Allah ya nuna wa mutane muhimmanci wa Allah godiya, yin shukura. Ashukur shine al-i'tirafu bin ni'mati wal qiyami bil khidmati. Ashukur al-i'tirafu bin ni'ma wal qiyamu bil khidma shine ma'anar shukura. Kai i'tirafi, kai confessing, ka tabbatar cewar lalle Allah ya maka wata ni'ima, ka faɗa a baka Allah ya maka kaza, Allah ya baka arziki, Allah ya baka lokaci, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka ilimi, Allah ya baka aiki, wani bai da aiki, Allah ya baka sana'a, Allah ya baka dama. Wal qiyamu bil khidma, to sannan kuma ka miƙe kai ta hidima wa Allah, kai sallah, kai azumi, kai karatun alqur'ani, kai sadaka, duka don nuna wa Allah godiya akan wannan ni'ima da ya maka ta waɗannan abubuwan da na ambata maka. Wannan shine ma'anar shukura. Afala akunu abdan shakura, ba zan zama bawa mai yi wa Allah shukura, mai gode masa ba? To shi yasa duk wanda ya yawaita i'tirafu bin ni'mati wal qiyamu bil khidmati, wanda ya yawaita haka sai a ce da shi innahu kana abdan shakura, ya zama shakura. Shine Bahaushe yake sawa ɗansa suna Shakuru. In an ce Shakuru ana nufin mai nuna wa Allah lalle Allah ya masa ni'ima, kuma ya miƙe yana ta yi wa Allah bauta akan ni'imar da Ubangiji ya masa. Idan baka gane ba, wani ne ya baka gida, wani ne ya baka motar hawa, wani ne ya baka kujerar Makka, wani ne ya maka hanyar samun aiki, duka shi kaɗai ya maka wannan. To sai ka je kana faɗa cewa ya fi bani gida, ya fi sama mun aiki, ya fi kai ni Maka, ya min kaza, ya min kaza. Kaga wannan al'itirafu bin ni'ma, ka faɗa cewa wane ya maka, ba kai butulci ba. Dan akwai mutanen banzan da in ka bashi ma ba zai faɗa ba. Shi ya faɗa ma ka yi masa ma yana ga baƙin ciki ne, kar ma ai maka addu'a. Ko kuma zuciyarsa ma ba ta iya bari an masa alheri ma ya faɗa an masa alheri, baya iya faɗa. Wani kawai kullum aka bashi lankwamewa yake kawai, Ba wai fa ya gaya wa wanda ya masa ba, a wanda ya maka ai dama ya san ya maka. A ka gaya wa na kusa da shi, ka gaya wa na gaba da shi, ka gaya wa ɗan uwansa, a'a ka gaya wa iyayensa, a'a ka ce ayi wa wani addu'a ya mini abin alheri. Wallahi wani baya iya buɗe bakinsa ya faɗa, kawai sai dai a bashi ya lankwame. In ba a bashi ba kuma sai ya yi surutu, in an bashi kuma zai yi shiru. In utu minha radu wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatun. Wannan sifar munafikai kenan. In an ba su an rufe musu baki, sun yarda su shiru. Idan ba a ba su ba kuma za su yi ta fushi, su yi ta bala'i. To al-i'tirafu min ni'ima, kai itirafi cewa Allah ya maka wata ni'ima ko dan uwanka ya maka wata ni'ima. Sannan wal qiyamu bil khidma, ka tashi ka miƙe kana hidima. Wannan bawan Allah ne maka, shikenan, watakila an yi gobara a gidansa, ka je kai ta yi. Watakila ya zo falansa ya yi baƙi, kai ta masa hidima da zirga-zirga. Watakila iyalinsa ba lafiya, kai ta zuwa asibiti, kana zuwa kana kai abinci, kana kaza. Kaga duk wannan ba biyan ka akai ba, a'a, alqiyamu bil khidma, kana nuna masa cewa wani hidimar da kai min, abin da kai min na alheri, ni ma zan yi maka sakayya in maka hidima. Babanka ai ya maka duk abin da ya maka. To akwai ayyukan da zaka yi ta yi wa babanka, ai ba biyan ka yake ba. To wannan shine wal qiyamu bil khidmati, ka tashi kai hidima. To wannan shine shakur. Kai wani baka da shukura, to baka da wannan kenan. Wani kai yana da shukura, ma'ana kana yi wa Allah godiya. Manzo Allah ya ce wa Nana Aisha, Allah ya yi mini wannan, ni ba zan tashi in nuna wa Allah cewa na gode ba? Kenan ana nuna maka duk wanda ya maka abun ni'ima, to ka tashi ka nuna godiyarka ta hanyar yi masa hidima, ta hanyar yi masa biyayya, ta hanyar nuna dai wani abu da za ka nuna cewa ka gode akan abin da aka yi maka. Da haka ya ku yan uwana, itirafin ni'ima, mutum ya furta cewa an yi mai ni'ima, wannan yana cikin alamun mutanen kirki. Ibnu Abi Jamrata yake cewa yajibu an la yakhdura bi balina anna dhunuba allati akhbara Allah ta'ala annahu بفضله غفر على النبي صلى الله عليه وسلم من قبيل ما نقع نحن فيه معاذ الله. Da aka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, shi manzon Allah, Allah ya gafarta masa, ai ya tashi yake yi wa Allah godiya. To kada fa wani ya ji a ransa cewa wai gafarta wa annabi da aka yi na zunubinsa, kare ya ɗauka fa irin mu laifuffuka da zunuban da muke aikatawa wai irinsa ne annabi yake aikatawa Allah ya yafe mai. Subhanallahi, ba haka ba ne. Ma'azallah, annabi baya aikata irin abin da muke aikatawa. Kawai wato Allah tabaraka ta'ala ya san shi bawa ne, dole a samu wani kusuri ko ya yake a tattare da shi dangane da ubangijin tabaraka ta'ala. Da haka Allah ma ya ce masa da wanda yi da wanda bai yi ba ma, da na yanzu da na baya ma, duk an yafe masa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin yana nuna mana manzo Allah yana ishihadi, yana ƙoƙari ƙwarai wajen bautawa Allah kuma dan ya nuna godiya Allah godiya. Haka kai ma in Allah ya baka lafiya, ka gode wa Allah. Idan Allah ya baka dukiya, ka gode wa Allah. Allah ya baka mulki, sarauta, ka gode wa Allah. In Allah ya baka dama, ka gode wa Allah. Yanzu wannan jami'ar da kake ciki, wani ya ɗebi shekaru yana nema bai samu ba. Wani bai taɓa ma zuwa nan garin ba, bai san ma hanyar zuwa garin nan ba. Ya cike, ya jira, ya tawakkali, ba zai ji labarin an ɗauke shi ba. Kai ku kana da hanya, an ɗauke ka, ka shigo ma watakila kana iya wani hanya. To wace godiya kai wa Allah da Allah ya kawo ka wannan dama? Ga can wani ɗan uwanka kuma yana nema bai samu ba. Da Allah ya baka lafiya, ga ɗan uwanka guda nawa ne suke kwance a asibiti irin ka, sun fi ka tsoron Allah kuma, amma suna asibiti a kwance. To wace godiya kai wa Allah? Damammaki da Ubangiji yake ba mu ba ma gode masa, su suka fi yawa. Shi yasa idan Allah ya zo damkar mu, baya mana da wasa. A ga mutum za a kama shi, da yana cikin yalwa, yana cikin nema, idan Ubangiji ya damƙe shi, wallahi ka tausaya masa, saboda mai kusur, muna da tauyewa. Allah ya mana afuwa. Daga cikin abin da Allah zai maka ni'ima da shi shine gode masa. Daga cikin dalilin Allah yana son ka, sai ya sa ka rinka gode masa, sannan kuma ka rinka gode wa mutane. Manzo Allah ya ce mana, man la yashkurin nasa la yashkurillah. Duk wanda baya shukura, irin wannan godiya da muka faɗa ga mutane, to wallahi bai zai yi wa Allah ba ma. Kaji a ma'aunin wanda mutane ma idan sun yi masa baya gode musu, to kar kai tsammanin kuma zai gode wa Allah.
Idan ka zama butulu a cikin mutane, to butulu kake a wajen Allah ma. Allah zai yi taimaka amma ba za ka gode ba. To wannan aibu ne gare mu. Yasa ko yara ne muke da su, mu koya musu tarbiya. Idan an bawa yaro abu, sai a ce je kai godiya. In mace aka bata abu ta yi shiru ba ta yi magana, ce ai sai ke godiya. A koya musu, saboda duk wanda baya gode wa mutane in sun masa alheri, to ba zai fa zauna yi wa Allah godiya ba. Kuma ka sani kai, Allah yana azurta ka, ya turo arzikinka ta hanyar 'yan uwanka mutane. Ba mala'ika ake turowa ya baka dukiyar ba. To wanda aka turo arzikinsa ta hanyar ka, sai ka gode masa. Shi yasa idan ka buɗe shago, sai wani ya zo ya yi sayayya a shagonka, in zai tafi sai ka ce na gode, Allah kiyaye, na gode. Me yasa ka ce ka gode? Arzikinka ne Allah ya turo ta hanyar sai ya zo ya baka. Ka ɗauki kaya ka bashi, shi ma ya godiya, kai ma kai godiya. Gobe zai sake dawowa ya ce, ah, ka duba mutumin nan ya sayar min kaya, mun yi ciniki, kuma yana min godiya. Haka ake yi. Haka duk wanda ya maka wata ni'ima ko yaya a rayuwa, ilimi ya koyar da kai, sana'a ya koya maka, wata hanya ya maka kwatance ya maka, ya tsaya maka ne akan wani abu, a'a ya ja ka jiki ne ya nuna maka wata hanya ta alheri, to ka buɗe baki ka rinka cewa ka gode. Kuma kai wani motsi da zaka nuna godiyarka gare shi, ya gane cewa lallai wane ba butulu ba ne, abin alherin da na masa ya yarda cewa na masa alheri, na masa mutunci. Amma mutum ai tai mai bai san ana masa ba, kamar itace. Ko itace ne ana zuba mai ruwa, ai kaga yayi ganye, ai a amfana da ganyensa, a sha inuwarsa. Amma kai ka zama ɗabi'arka baka da godiyar Allah, baka da godiyar mutane, wannan aibu ne. Allah ganar da mu. An Aisha radiyallahu anha annaha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mi'zara, muttafaqun alayh. Wal muradu al-ashru al-awakhir min shahr Ramadan, wal mi'zaru al-izaru, wa huwa kinayatun an i'tizal an-nisa'i. Wa qila al-muradu tashmiruhu lil-ibada, yuqalu shaddadtu ko shaddadtu li hadha al-amr mi'zari, ay tashammartu wa tafarragtu lahu. Wannan ma hadisin nana na Aisha ne, Allah ya yarda da ita, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a nuna mana mujahada, babin mujahada muke karanta, idan 10 na ƙarshen Ramadana suka shigo, ahyal laila, to duka daren annabi yana raya shi. Wannan duka yana cikin mujahada, ƙoƙari da nuna Allah godiya akan damar da Allah ya baka. Shi idan 10n Ramadana ta ƙarshe ta zo, to daren raya shi yake yi, ba bacci yake yi ba, gaba ɗaya ibada yake a cikin daren, baccinsa da rana yake yi. Sai ya akasa, sai ya juya, dare ya koma rana, rana ya koma dare. Alayhi salatu wassalam. Wa aiqadha ahla, yana tashin iyalinsa, ahlahu, ya tattashe su. Yanzu ka duba a matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi dan aljanna, matansa yan aljanna, amma wai idan ya tashi qiyamul laili har sai ya biya ta da matan ya tattashe su. Alhaji, me yasa kake fita masallaci baka ta da ɗanka? Malam, me yasa kake fita masallaci baka ta da iyalinka? Me yasa za mu zo muna ibada ba ma saka iyalanmu a ciki? Wallahi wannan aibu ne. Kana azumin Litinin, Alhamis, ƙoƙari ka sa iyalinka, matanka su rinka yi, ko da ba su yi kamar yadda kake yi ba, to su dan kamanta. Wataƙila kai kana Litinin, Alhamis, to sa su rinka yi Litinin kaɗai, tunda suna shiga kicin suna wahala kuma suna shayarwa. ‘Ya'yanka wanda suka tasa manya, kwaɗaitar da su irin wannan aikin alkhairi, duk da ba dole ba ne, amma a kwaɗaitar da su, a nuna musu muhimmanci. Alal aƙalli bayan ka mutu sa ce ai babana yana cewa ne azumi ranar Alhamis, ko kuma yana cewa ne azumi ranar Litinin. Akwai mutanen da Allah ya musu ni'ima, wallahi gidajensu yadda ƙasar Ramadana, duk ran Litinin, duk ran Alhamis, kawai jikinsu kawai ya riga ya saba, kawai azumi ake, ba ma cin abinci. Yaro baya tafiya break da abinci, sai dai kaga ya tafi da azumi duk ranar Litinin, duk ranar Alhamis. Kaga wannan yayi koyi da wa aiqaza ahla. Annabi in ya zo yin ibada yana tashin iyalinsa. A wata riwaya cewa zai ta da waɗannan waɗanda suke kwance a cikin waɗannan ɗakuna, man yuqidu sawahi wa hadhihi alhujurat, waye zai tashi waɗanda suke cikin waɗannan ɗakuna cikin iyalansa gabaki ɗaya.
Su tashi a fafata cikin dare, yana yi suna yi. An ruwaito cikin matan manzon Allah akwai wanda aka same ta, manzon Allah ya zo wucewa masallaci ya biya, sai ya tarar da wata igiya a ɗaure a wani guri haka a rataye. Ya ga igiya, ce wannan me ake da ita? Sai aka ce ai matarka ce wance take tashi tana sallar dare, tana ƙiyamun laili, idan bacci ya kama ta sai ta ɗaure wuyanta da igiyan, an yi makata daga sama, sai ta ɗaure wuyanta, ko da gyangyaɗi ya kama ta wuyan a ɗaure yake. Wannan matan annabi ne. An samu matan manzon Allah sun shiga itikafi, itikafi fa zaman masallaci bayan ya bar duniya. Matan annabi sun je aikin hajji, suna neman gafara, suna labbaika Allahumma labbaika, matan annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Amma yanzu yana cikin masifa da take damun wasu cikin ahalul ilmi, sai ga mutum shi hasken shi kadai ne kawai, hasken shi kadai ne, babu hasken a matarsa, babu hasken a 'ya'yansa, babu hasken a ƙannansa, babu hasken a waɗanda suke tare da shi a gidan shi, shi kaɗai ne hasken kawai. Wannan rauni ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu kwaɗaitar da na gindinmu na kusa da mu akan aikata aikin alkhairi, don bai kamata mutum ya yi rowa wa ɗan uwansa, musamman za ka so ka ga matarka a aljanna a damanka ko a hagun ɗinka, za ka so ka ga iyalinka a aljanna. Amma wallahi duk wanda ya kama ibada bai kula da iyalinsa ba, to kar ya yi mamaki in ya gan shi aljanna su kuma suka shiga wuta, ko kuma su zama sababin hana ka shiga aljannan ma. Saboda ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Allah ya gyara halin mu. Wa jadda wa shadda al-mi'zara, annabi yana ƙara himma ya ɗaure ƙugunsa, shine wa shadda al-mi'zara, yayi tighten belt nashi alayhi salatu wassalam. Malamai suka ce al-ashrul awakhir min Ramadan, goman ƙarshe na Ramadan ake nufi. Mi'zar shine al-izar, wando ko kwarjalle. Aka ce ai wani ya ɗaure bel ɗinsa, ai wani ya ɗaure ƙugunsa. In za ka yi wani abu mai muhimmanci ba kana tamke ƙugunka ba? Kinaya ne na i'tizalun nisa, yana ƙauracewa mata ya rabu da su gabaki ɗaya. Malam sallaman su yake yi a goman ƙarshe, ba wata mace da za ta kusance shi ko ya kusance ta, sai dai gaisuwa. Almuradu tashmiruhu lil ibada, ya himmata ya naɗe kafar wando ya ɗaure ƙugunsa don ibada. Shaddadtu li hadha al-amr mi'zari, a larabci akan faɗi haka, na ɗaure ƙuguna akan wannan abu, ana nufin na himmata, na yi ƙoƙari, ai tashammartu wa tafarragtu lahu, na bayar da lokaci na don aikata wannan abu. To shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a rayuwarsa, musamman a watan Ramadan. Kenan wannan yana nuna mana ana so a raya daren goman ƙarshe na Ramadan, goman ƙarshe na Ramadana. Wannan shine dalilin da yasa kake ga ake ta yin itikafi itikafi a masallatai. Koyi ne da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya malam, duk duniya, duk inda wani masallaci yake, in dai musulmin ƙwarai ne, to a goman ƙarshe za ga ana raya shi, da masu kwanan sallah, da masu kwanan karatun Qur'ani, da masu kwanan kaza, da masu kwanan kaza, dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu bayan Allah kan ma in Ramadan din ta shigo gaba ɗaya a masallaci suke tarewa, saboda masallatan irin ƙasashen waje sun inganta su, sun gyara su, za ka iya rayuwa a ciki. Masallaci ne za ka zo malam ka ga yana da komai, ga banɗakuna masu kyau, masu tsafta. Wani masallacin wallahi tsaftansa ya banɗakinsa ya fi tsaftan banɗakin gidanka. Akwai su da yawa a ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai. Su dai dama asali ba a shiga musu takalmi banɗakinsu, akwai takalman da aka ware, da ka zo za ka ajiye takalmanka a waje, kana zuwa za ka shiga akwai takalmin cikin banɗakin, kana amfani da shi, akwai wanda yake mai sharewa, mai wankewa. Ka ji banɗaki yana ƙamshi kamar ɗaki yana ƙamshi, ba za ka taɓa zuwa ka ga ba ruwa ba.
Don haka duk girman mutum da matsayinsa, ɗaukakarsa, ba zai ji nauyin rayuwa a irin wannan masallatai ba. Ga tsafta, babu ƙazanta, ga yalwa, ga kula da hakkin mutane, ga kasuwa a masallaci. Yanzu irin wannan masallacin inda aka ci gaba, duk ƙasan harabar masallacin da ƙasan masallacin wata tafkekiyar kasuwa ce. Mutanen gari su shigo su yi shopping, wanda suke maƙotan masallaci su shigo su yi shopping. Akwai hotel hotel yanzu, wallahi malam, masallatai da aka ci gaba har hotel hotel ake na dafa abinci. Kawai sauka za ka yi, steps kawai za ka danna ka je ka ci abinci. Kuma in kai mamaki za ga na masallacin ne, in kai mamaki za ga kasuwar ta masallacin ne. Wallahi na je ƙasar Ingila kwanan nan, wani masallaci a Manchester, a wannan aka nuna mun wani masallaci na wasu mutane, mutanen Pakistan da Bangladesh. Sai wani yake nuna mai, yace, "Kaga wannan masallaci?" Yace biliyoyin daloli yake da shi a cikin akawun ɗinsa. Ina son mutane su ji wannan, waɗannan masu rayuwa a ƙasar Turai ɗin da ake ganin kamar ba su da imani ko ake ganin kamar sun lalace. Biliyoyi fa, ba wai dala miliyan 100 ba, a'a, biliyoyi. Ya ce yanzu idan kana so ka ba da taimakon iftar a wannan masallacin, to sakataren masallacin zai duba maka a list, layi ake yi taimakon iftar fa. Sai a ce kuɗinka ba za a samu daman amfani da su ba sai bayan shekara 5. Wallahi, saboda ka yi specifying ga yadda za a yi da kuɗinka. Wasu sun riga ka, wani ya saye abincin gabaki ɗaya da ruwan shan gaba. Wallahi, wallahi ina gaya muku saboda attajiranmu da masu halinmu ku ji, wallahi malam, cincirin da suke yi su ga yaya za su yi su ba da kuɗin su don a taimaki mutane. Don haka za ga mutum yana aikin gwamnati, bai tara miliyoyin kuɗi a ƙasarsa ba, amma Allah ya ba shi kwanciyar hankalin da mai biloniyan garin ku bai samu ba, saboda baya aikin Allah. Su ba a tashi a nemi taimako a masallaci sam. Kawai digital abu ne, an zo an aje ga account ɗin masallaci nan, kawai kana zuwa da ka danna kawai zaka shigar da abin da zaka shigar. Wallahi layi zaka bi kafin a kashe kuɗinka. Sai mutum ya sa ya ce, to ba damuwa, sadaqatul fitri fa, ce sai dai a rubuta a ɗauka a kai ƙasashe. Yanzu bari buga muku misali. Ai ana kawo mana taimakon shanu da nama a Ramadan, alayya, ana yayyanka a manya-manyan masallatai da gurare na addini. Daga ƙasar Toki, ƙungiyoyi ne aka samu, musulmin ne fa suke tara kuɗinsu fa. Idan lokacin layya fa yayi fa, mutum sai ya ce ga kuɗin ragon layya guda 5, a je ƙasa kaza a yanka musulmi. Ga kuɗin saniya, wani ya ce ni shanu nake so guda 100, wani ya ce ni raƙuma za a yanka mini, wani ya ce kaza. Wallahi haka suke yi. Wani ɗan tokin nan idan ka gan shi sai ka rena shi, ka ɗauka ka fi shi imani. Kuma wanda yake wannan fa ba mamaki wallahi shara yake, shara a ma'aikatarsa, amma ya yadda yana ya koyi sacrifice, zai ɗauki kuɗinsa ya bayar don a taimaki wasu. Mu kuma kuɗinmu sai dai mu tara mu tafi ƙasashen waje mu sayi gidajen da sai mun shekara 3, 4 ba mu je ba. Yanzu ka je London ka gani, kai ta ganin tafka tafkan gidaje a unguwannin da suka fi kowane unguwa tsada, sai a ce ma duk na 'yan Najeriya ne. Wani ma ya mutu shekaru da mutuwa, gidan ba a san yadda za kawai gwamnati ne take zuwa ta yi gwanjan su ce a zo a biya harajin su, ka ci gaba da zama kawai kana biyan gwamnati haraji. Wallahi akwai su. Ya ɗebi kuɗi ko na halal ko na haram, ya je ya sayi gidaje, bai gaya wa matarsa ba, bai gaya ɗansa na fari ba, bai gaya kowa ba, ya je ya faɗi ya yi haɗari, takardun ba a san inda suke ba. Ba aikin Allah. To shi yasa kullun zukatanmu a cikin baƙin ciki da damuwa muke, malam. Amma wanda Allah ya hore masa yana iya ɗauka ya taimaki wani, wallahi ya fi kowa rayuwa mai daɗi. Da haka ina magana musamman ku samari matasa, kar ku yadda ku yi ruwa, kar ku koyi ruwa. Duk abin da Allah ya baka ka ɗauka ka bayar. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Duk wanda ya bayar Allah ka mayar masa. Haka annabi yake addu'a, yace mala'iku suna yi wa Allah bayan Allah addu'a.
Amma ka tara ka ɓoye, ka tara ka ɓoye, kai Allah yana baka, kai kuma kana karɓa kana ɓoyewa. A'a, akwai hankali a ciki? Shi kuɗi kan malam ya taɓa maka amfani inda baka cire ba? To wani ba ma ya bayar ba, ya gina abin da al'umma za su zo su fa'idantu, su amfana da shi, su yi aiki a biya su ma ba zai yi ba. Yanzu kuɗaɗen da suke ajiye a makare, a dankare a cikin bankuna, a cikin safe safe, a ajiye a banza, za a mutu a tafi a ba su, ya fi kuɗaɗen da aka fitar da su aka yi investing, aka yi kamfanoni, aka yi guraren sana'a yawa. Shi yasa za ga abin namu a toshe, a lalace. Tunaninmu daban ne. Da haka yana cikin shukura wa Allah, gode wa Allah, abin da ya baka ka ɗauka ka yi infaki, ka ciyar, ka taimaka, ka adana. Sannan kuma ka yi ibada, ka yi sallah, ka yi karatun Alƙur'ani, ka yi zikiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana himmatuwa wajen nuna godiyarsa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abin da yasa na kawo muku wannan, yana cikin gode wa Allah shine abin da Allah ya baka na aljihunka ka cire ka bayar. Amma marowaci, mai rowa, mai tattarewa ya ɓoye. Wato ka san tashi hankalin malam, duk abin da ka tara amfaninsa gare ka shine in ka yi aiki da shi. Yanzu ku duba kwanan nan Obasanjo ya yi wasiya, ko da yake shi wasiyoyin nasa ma sun yi yawa, ya daɗe yana yin wasiya, amma dai wannan wasiyar da ya yi, ba musulmi ba ne, amma maganganun da ya yi suna da kyau. Ni har na ce ma da ya kamata Supreme Council for Shari'a ta tanadar wa Obasanjo manya-manyan malamai a kai mai ziyara, watakila ya musulunta ba. Saboda wallahi kalmomin nan nasa kamar zai musulunta ba. Ni ina ganin kamar yana cewa a zo a bashi kalmar shahada ne kawai. Ku je ku karanta wasiyar da ya, maganganun da ya faɗa, wallahi da ka san a cikin nassi ya ɗauko su. Ya ce yaumuka yaumuka, ranarka ita ce ranarka. Yaumukan fani ne na faɗa, ba shi ya faɗa ba. Ma'ana ka ce Obasanjo ya larabci. Ni fa ya burge ni wallahi. A je a mai da'awa, a je gaishe shi, wallahi a kai mai kalmar shahada. Ba mamaki mai babban kamu. Allah ya ce shi kawai ya riga ya san me mutuwa yake jira. Shugaban ƙasa da ya shugaban ƙasa sau kaza, kuma yi a cikin maganganun da ya faɗa, duk abin da ya tara bai iya masa maganin abin da yake so ba. Ya kasa samun me jin daɗin. To nan ne tambaya, ranka ya daɗe, jin daɗin shine kalmar shahada. Da za ka yadda ka ɗauki kalmar shahada, da za ka yi wani irin bacci mai daɗi. Duk wannan humum da gumum ɗin, wallahi Allah sai ya cire maka, saboda za ka yi aiki da wannan kuɗaɗe da Ubangiji ya baka, ka samu farin ciki da kwanciyar hankali da nutsuwa. In wanda ba musulmi ba, attajiri mai mulki da ya samu dama a duniya zai buɗe baki ya faɗi irin waɗannan maganganu, ina masu kuɗinmu da attajiranmu da masu mulkinmu, idansu a rufe, ana zubar da jinin 'yan uwansu, ana attajiranci da jinin mutane, hankalinku a kwance. Ka tara ka je ina? Ka sai gida a can, ko da ke bari yin shiru sai a ce wai hasada ake musu saboda suna da gidaje a Ingila. Allah mana afuwa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم. Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ya ruwaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini mai ƙarfi, almu'minul qawiyyu daga alquwwa ne, ƙarfi, mumini mai ƙarfi, khairun, shi yafi alheri, wa ahabbu ila Allah, kuma shi yafi soyuwa zuwa ga Allah, min almu'min ad-da'if, sama da mumini wanda yake da'ifi, mai rauni. Mumini mai imani mai ƙarfi shi yafi soyuwa a wajen Allah akan mumini mai rauni, mumini wanda bai da fawa. Kenan kaga ƙarfin naka Kazar-kazar ɗin naka Allah yana so. Ba daidai kuke da wanda yake matacce ba. Amma huwa fi kullin khair, kowane ɗaya a cikinsu akwai alheri. Ihris ala ma yanfa'uk, kai kwaɗayi dangane da abin da zai amfane ka kai bawa. Manzo Allah ce duk abin da zai amfane ka kai kwaɗayin samun shi. Ilimi zai amfane ka, dukiya za ta amfane ka, sana'a za ta amfane ka. Duk abin da ka haɗa ka je ka dawo ka ga zai maka amfani, kai kwaɗayin shi. Jama'a, ba laifi ba ne wai dan mutum ya je ya yi make-make ko buge-buge ya nemo abin da zai ci ko abin da zai rayu, ba laifi ko ɗaya a cikin wani abu. Mai hankali shine wanda duk ya ga amfani yana ƙoƙari ya nema. Kuma babu aibu akan cin mai kyau ko shan mai kyau ko zuwa kasuwa nema. Kafirai ne suke cewa mali hadar rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Me ya samu wannan annabi yana cin abinci yana zuwa kasuwa? Kafirai ne suke faɗan haka. Ina ma da an turo mai da mala'ika suna tafiya tare, ya ringa gargaɗi tare da shi. Kafiri yake faɗan haka, amma mai imani a ai ya san annabi ya je kasuwa. Manzo Allah ya je ya kasa kaya a Sham, ya yi talla, annabi ya yi kiwo. Ihris ala ma yanfa'u, duk abin da zai amfane ka yi kwaɗayi ka neme shi. Yasa ku samari, wallahi idan kuna neman ku kori kaskanci a rayuwar ku, je ku nema. Kai imani, kai addini, kai taƙawa, kuma kuɗi ka neme su da gaske, bil haƙƙi, da gaskiya. Ƙwarai kuwa, babu wani aibu a ciki. Abin aibu shine ka nemi haram. Amma mutum da zai himmatu wajen neman abin da zai kare mutuncin kanshi, ka fita ka je ka yi aikinka, ba wani abin zargi. Sana'ar ka ne, aikinka ne, kai sammako ka je, ya fi maka ka je bakin titi ka roƙi wani. Zaman tumasanci da bin 'yan siyasa da roƙo da ƙaramar murya, ana jefa muku kuɗi kamar yadda ake jefa wa kaji gero. Ai ya kamata ka zama kai ne mai jefawa. Kai zuciyarka ta mutu, kullum ka zama parasite, kana makale a jikin wani. Ba gwanda kai a makale a jikinka ba? Kuna zaune kun lalace, samari matasa, ga hanyoyin nema ba kwa yi. Allah ya ba ku ƙwaƙwalwa amma ba ku amfani da ita. Allah ya ba ku ilimi amma ba ku amfani da shi. Allah ya ba ku dama amma ba ku amfani da ita. Wallahi malam, wani yaro ya zo ya same ni ya ce, "Malam, wannan wayar, wannan wayoyin da yaran mu matasa suke riƙewa, iPhone kaza Pro, iPhone kaza Pro, wance wance Pro," suka ce, yace, "Wallahi malam, ko mutum bai je aiki ba ya ishe shi ya samu kuɗi na halal da zai rayu." Ya rinka buga mun wani lissafi. Na ce, "Kai!" Ya ce ai yanzu an ci gaba, an waye, da akwai hanyoyin samun kuɗi da yawa na zamani, amma yaranmu a inda suka fi ƙwarewa kawai ka gan suna iskanci a TikTok, suna shakiyanci, suna neman trending akan barna da fasadi kwarin, amma ba inda za su nemi mutuncin kansu ba. Duk inda ka shiga garin nan kaga ana tumasanci da bara, na rantse da Allah zan maka rantsuwa, duk garin nan gaba ɗaya, insha Allah ba zan yi kafara ba, ba za ka ga yaron da ba musulmi ba ko ɗaya a gindin motar wani yana mai bambadanci. Babu, babu. Su ne a nan garin, ba muna rayuwa da su ba. Ina jin kunya ina faɗin wannan wani lokacin. Duk inda ka ga a kasuwa ana bara, ana tsince-tsince, a tsaya ana jiran a ci abinci a gama, ka je Sabon Gari, duk shagunan galiban nasu ne, da ƙananan yaran su 'yan firamare da 'yan sakandare da 'yan jiniya da 'yan kaza, ba wanda za ka taɓa ganin sa da kwano yana bara yana roƙo. Su ba su da buƙata ne? Eh, su ba su da buƙata? Nema suke, an koya musu tashi su nema. Muka muna nan muna zaune, zuciyarmu ta mutu. Duk inda kuma kaga an yi sata, insha Allah dan Bahaushe ne, ba Fulatani, in Allah ya so yadda, a nan dai garin. Ko dan dakata haka galiban wallahi. Ga misali, ba akwai manya-manyan gidajen kaso ba, correctional centers a nan garin ko? Akwai wani nan ma a gaba da ku, Allah ya tsare ku da shi, can haka hanyar Gwarzo ɗin nan akwai wasu a cikin gari. Na ba ku assignment, ku je ku kai ziyara ko Juma'a ko Asabar ko Ladi, a haɗa muku ga majoritin wanda suke zaune a cikin gidan wannan kurkuku suwaye. Duk matasa ne wanda ya kamata a ce suna jami'a, suna kwaleji, suna gona, Suna neman abin da zai amfane su. Me yasa musulmi suka shiga kaskanci? Saboda mun bar abin da Annabi ya ce mana, ihris ala ma yanfa'uka wala tajaz. Kai kwaɗayin abin da duk zai amfane ka, kar ka gajiya. Haka Annabi ya faɗa. Wasta'in billahi wala ta'jaz, ka nemi taimakon Allah, kar ka gaji. Wai mutum ya gama jami'a, wai bai da aiki, ya zauna yana ta faɗa da ƙannensa 'yan mata. Saurayi yana faɗa da budurwa, wai kanwarsa, wai budurwa, wai a gida. Me ya faru? Wai ta je ta ɗebe abinci kafin ya tashi daga bacci. Ka amana ya zama banza kuwa. Baccin me kake yi? Kai da zaka aurar da ita? Sai babanka ya mutu ya bar maka 'yan mata a gabanka, za ka gane lalle ne ma ya kama ka dole. Sai babanka ya yi ritaya, ciwon suga da ciwon hawan jini ya kwantar da shi, baya aiki. Ga ƙannanka nan maza da mata, ga wasu ba su gama jami'a ba, ga wasu ma ba su shiga ba, kuma ana yaya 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 yaya. A lokacin za ka gane cewa lalle sai ka tashi ka nema. Wannan hadisin na Muslim, ina ba ku shawara samari, ku rubuta shi ku ajiye shi a ƙofar ɗakin ku. Ihris alama yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz. Kai kwaɗayin abin da zai amfane ka, ka nemi taimakon Allah, kar ka gajiya. Duk abin da za ka yi na sana'a, wallahi ka je ka yi. Wallahi yan uwana, Allah shine shaida, muna cike da baƙin ciki yanda ake lalata rayuwar samari a ƙasar nan. Wallahi kuma ku ne jarin. A raba ku da sana'a, ba ku makami. Yanzu ba duba irin faɗan daba da ake a garin nan. Duk Najeriya ba inda ake faɗan daba da kalare, billahi azimu, irin Kano a yanzu. Kisa kurin ake yi. Dan daba zai ɗauko makami, makamin da wallahi tallahi ko bishiya ka tsara sai ka kwantar da ita, ya zabga mutum. Datsa mutum suke gida biyu fa, kuma a fili. Suna yin me? Suna biyan bukatan wani ɗan siyasa. Su sa ku ku ta saran junanku, ku ta kashe junanku, amma ba za su iya sama muku sana'a ba, ba za su iya kai ku jami'a ku yi karatu shekara 4 su biya muku kuɗin digiri ba. Sun manta da ku. ‘Ya'yansu suna Ingila, suna London, suna America, suna Canada, suna kaza. Wani iyalinsa ma gaba ɗaya tun da ya hau mulki ba ma a ƙasar nan suke ba, ya sayi gida a can kawai. Da zarar wata ɗaya, wata biyu, sai ce zai ɗan tafi hutu, ya je can yana tare da su. Kai kuma an barka, an haɗa ka da gariyo da sanda, an lalata maka rayuwa, kana yi wani hidima. Kuna kashe ƴan uwanku, kuna kashe kawukanku. Ina ihris alama yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz. Ga abubuwan yi nan da yawa na sana'a. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza. Manzo Allah ce idan wani abu ya same ka, kar ka rinka cewa da na sani, da na yi kaza, da na yi kaza. Ma'ana ba a so ka zama mai da na sani. Walakin qul qadrullah, ka ce haka Allah ya kaddara, wa ma sha'a fa'al, abin da Allah ya ga dama yake aikatawa. Yace fa inna law taftahu amala shaytani. Amfani da law, da na sani, da na sani, ba abin da yake budewa in ba aikin shaidan ba. Wannan Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Abu Hurairah ya sake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa hujibatin naru bi shahawat, an yi wa wuta hijabi, an lulluɓe ta da dukkan abin sha'awa. Me ake nufi? Wutar jahannama, Allah sai ya sa duk abin da ɗan adam yake sha'awa shine a bangon bayan ta ya kewaye ta gaba ɗaya. Ma'ana in kai sha'awar wani abu sai ka tafi, ashe wannan sha'awar da zaka bi ashe wuta zai kai ka. Wa hujibatin na aljannatu bil makarihi, ita kuma aljanna an lulluɓe ta, an mata hijabi, an rufe ta bil makarihi, da abubuwan da ba a so, ba a so, abin ki. Muttafaqun alaihi. Me ake nufi da wannan hadisin? Yawanci duk abubuwan sha'awa, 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 inda zai kai ka shine wuta. Abinda kuma ake cewa kayi, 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 kayi baka so ɗin nan, yawanci kuma shine zai kai ka aljanna. Wa fi riwayati li Muslimin huffat badala hujibat, huffatin nar maimakon hujibatin nar, ana nufin an lulluɓe. Wa huwa bi ma'anahu, shine dai ma'anar da huffa da hujiba duk ɗaya ne. Bainahu wa bainaha hadal hijab, fa idza fa'alahu dakhalahu. Tsakaninka da wuta wannan hijabi ne na sha'awa, kana aikata wannan aiki, aiko tabbas sai ka shiga wannan ainihin wato A wannan wuta. Haka kuma kana aikata wannan abin da kake ki, ba ka son sa. An ce kai sallah, ba ka son kai sallah. Kai azumin nafila, kana ga ba ka so. Yi sadaka, ba ka so. Bi iyayenka, ba ka so. Yi haƙuri, ba ka so. To wannan aljanna ce aka lulluɓe ta da waɗannan almakarihu, abubuwan da ba ka so ɗin. Idan da ka aikata su, da shine za ka samu rahamar Allah da samun gidan aljanna tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu cika da imani. Allah ya sa aljanna ita ce makomar mu, kuma ya ji kan iyayenmu, ya ji kan magabatan mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.